أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 17 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440, kuma muna 25 ko 25 ga watan November ya 2018. Insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 50 da nawa? 56 a cikin suratul Namli, ma'ana kan izifi kenan ko? Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Lutu da mutanensa ko cewa mutane ne wanda shi Annabi Lutu ya musu wa'azi cewa su daina kwana da maza. Fama kana jawaba qaumihi, jawabin mutanensa bai kasance ba, amsar da suka bashi bata kasance ba, illa an qalu, face suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fidda mutanen Lutu daga garinku, innahum unasun yatatahharun, su mutane ne masu tsarkakewa daga ainihin zunubi. Kaga nan wannan Allah subhanahu wa ta'ala cewa fa ma kana jawaba qaumihi, ma'ana duk karatun da ya musu ba su da wani amsa da za su ba da illa dai kawai aka koma hujjatu shaidaniya. Ya ce fasikanci suke, ya ce iskanci suke yi, sun kasa kare abin da suke yi, sai suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum, a kore su daga ku kore su daga ainihin alƙaryar ku. Kaga babu hujja kenan. Inda akwai hujja me na kora ciki? Sai aka hujja. Kaji mutum na faɗa, yana zagi, yana waye, yana cika baki, ba hujja ne. In akwai hujja, shi addini baya da bai da tashin hankali a cikinsa. An fice na karatu? Haka kafiri ma ce aka wala tujadilu ahlul kitabi. Kaji ko da kafiri zaka yi jayayya da shi a musulunci, to billati ahsan ne, kalmomi masu daɗi masu kyau, ba wani magana zagi, ba rigima ciki. To balle kuma ce da musulmi dan uwanka kuma addinin da ba nawa ba naka ba, to me na rigima, me na tada jijiyar wuya? Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yake cewa duk lokacin da zai je munazara da wani cikin malaman zamaninsa, shi kullum addu'arsa Allah ya sa wancan din shi ke da gaskiya. An gane karatun? Shi kullum zai je munazara da wani, fatansa Allah ya sa wancan din shi ke da gaskiya, yadda shi Imam Shafi'i zai karu kuma. An gane karatun? To amma kai ko baka da gaskiya dai sai kai ƙoƙari ka samu wal muquzatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu, sai ka maka kawai. In an ce illa ma zakatu kuma suka ce Allah Allah ya isa. Ai tashi hankali.
Allah ya sauke. Suka ce ku kore su daga ainihin garin ku, innahum nasun yatatahharun, su mutane ne masu tsarkakewa. Ma'ana suna masa isgilanci ne wa. Eh, ai kaga su nan masu tsarki ne, a kore su daga garin, su masu tsarki ne, bayan Allah ne na ƙwarai. Isgilanci suke yi, amma ai zancen kuma gaskiya ne. Annabi Lutu da mutanensa ba masu tsarki ba ne ba, masu tsarki ne, bayan Allah ne na ƙwarai wanda ba su son kazanta. Allah ce fa anjaynahu ahlahu, muka tseratar da shi annabi Lut da jama'arsa, illa mar'atahu, sai dai matarsa, ita ba tseratar da ita ba. Qaddarnaha min al-ghabirin, mu hukunta ta ta zamanto cikin da su wanzu a cikin azaban Allah. Har ga yi bayani can baya a suratul Hudu da suratul Hijr ko ba la hajata ila takrar, ba san kama kuma mai ta a nan wurin ba. An tsare da annabi Lutu don suka imani da shi, amma matarsa ba tsare da ita ba. Tunda menene? Ta yadda da abin da mutanen take yi. Ku gane, mata annabi Lutu ba ta luwaɗi, ba ta musahaka, ba ta luwaɗi, ba ta baɗago. Me ya mata bala'i? Yadda da abin da suke yi. Ka'ida kuma arrida bil kufr, menene kufrun? Yadda da kafirci kafirci ne. Yadda da sabo, to da kai ne mai sabon da ɗaya kuke. In ba ku manta ba, sai na Umar radiyallahu anhu yana khalifa, an taɓa kama mashaya giya suna shan giya. An fice na karatu? Suna shan giya cikin gida kana sun kulle, aka ja kamo su. Amma saka samu wani tare da su, shi bai sha giyan ba, sun ba da shaida sha shi ban da shi, bal ma ranar azumi yake. Sannan masa ya ce to shi zai fara bulala 80. An gane karatun? Eh, bai sha giya ba, kuma yana ma ta ɗau'i man sama yau lillahi ko. Me yasa aka fara da shi? Ai yarda da abin da suke shi yasa zo na tare da su. Da bai yarda ba ya zo na tare da su? Zo na tare da su ba. Allah kare mu da kare sa. Saboda haka ba yi take ba, amma tunda ta yarda da abin da suke yi sai aka hada da ita wajen menene? Wajen azaba kenan. Allah ya ce wa amtarna alaihim matara, muka yi masu ruwan sama na musamman. Shi yasa ce matara, ruwan sama ne na musamman, domin ba ruwan sama wanda ka saba ba ne ba, ruwa ne na menene? Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil menene mandud musawwamat inda rabbik bi ba'id. Ruwan sama ne na duwatsu daga cikin wutar jahannama. Yasa ce wa amtarna alaihim menene matara. Allah ce fasa'a matarul munzarin. Amma ko wannan ruwa da aka yi wa wanda aka yi masa gargaɗi ba su ji ba, wannan ruwan ya munana. Munzarin wanda aka yi wa gargaɗi, munzirun masu gargaɗi. Haka ne? Ha? Ban ji ba. Haka ne ko ba kan ba ne ba? To ku bani aya. Taharraku ya ibadallahi. Aha. Ya qadi. A dawo alƙalin musawaka ko? Aha. Wa rahmatullah. Aha. Yau shine suratul Safat. Innahum alfu aba'ahum dalin fahum ala athari menene? Saka ya walqad dalla qablahum menene? Fihim fanzur kayfa kana aqibatul munzirin. Arsalna fihim munzirin. Mu aika musu da menene? Masu gargaɗi. An ce munzirin ne tunda akan sa aikin ya fada. Su wanda aka tura din ce fanzur kayfa kana aqibatu menene? Munzirin. Munzirin da munzirin. An fahimci karatu? Allah ya samu dace. Qul alhamdulillah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce qul alhamdulillah ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sana amincin Allah ta tabbata akan bayinsa waɗanda ya zaɓa. Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine mafi alkhairi ko abin da suke haɗa Allah da su? Nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala ce, manzo Allah ce qul alhamdulillah, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Malaman tafsiri sun kasu gida biyu kan me dalilin cewa manzo Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah a wannan wurin. Wasu suka ce Allah ya ce masa ya godiya ne yadda Allah ya halakar da kafiran da aka ba mu labarinsu, aka tsere da ainihin mu'mine da bayan Allah na ƙwarai. To duk inda aka halakar da kafirai sai a gode wa Allah. Faqudiya dhabir alqawmi alladhina zalamu menene la rabbil alamin lanami kenan. Allah ce aka halakar da azzalimai, to godiya sai ta tabbata ga Allah ma da cin dukkan halitta. To su kenan wannan cewa qul alhamdulillah yana da munasaba da karatun da ke a baya. Allah ji kansu da rahama, Allah gafarta musu, Allah ba su lada. Zance na biyu wanda kuma shine mafi ƙarfi, cewa wannan qul alhamdulillah bai da munasaba da karatun ba. Allah na son ya ba da dalilan tauhidi ne wajen guda 10 a jere. An fashe na karatu? Dalilai ne zai ba da kan tauhidi wajen guda 10 a jere. To shine za a buɗe abin da godiya ga Allah da salati wa annabi yadda ake fara huɗu ba. An gane karatun? Suka ce daga nan aka samu ma duk inda za a fara huɗu ba ko za a fara littafi, to sai a fara godiya ga Allah, a yi salati ga manzo Allah, sannan sai a kawo bayani. To wannan ya fi ƙarfi insha Allah ta'ala. Wal alhamdulillah, kace dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci Allah ta tabbata ga bayansa zababbu wanda shi Allah ya zaba. Su waye bayansa zababbu? Na'am, annabawa da kuma da shugabanni? Wato shaka ce shugabanni cikap. Aha. Allah eh? To ai shi ne annabawa da manzanni. Abdullahi da Abbas ya ce sahabban manzan Allah masu shiga ciki, dan su ma yadda aka zaɓo shi manzan, to su ma zaɓo su aka yi. Abin da saka duk cikin kuɗin ba sabi ko ɗaya ba ku da qualities ɗin ne. Eh, abin sai da qualification. To ba wanda ya cika wannan ƙa'ida cikin mu, shi sa ba zaɓo shi aka kashe wancan lokacin ba. Ku yanzu da ku aka kuka yi da tare da manzan Allah, kaf a matsala ya samu. Tun da ya ce ka yi sai ka ce to wai da gaskiya manzan Allah da gaskiya ka bai. To ga sai aka zaɓo mai wanda yake da ya ce su yi sai su yi, da ya ce su bari sai su bari. In ya ce mutum ya je kashe ubansa zai kashe shi. Na mata mu ce wannan. Eh, matsalar ne ya ce lokacin da suka yi tafiya, wani wanda aka sa musu jagora ya ce to zai haɗa wuta kowa ya shiga ciki ke faɗa. A za su faɗa ai. Wani ce kai jama'a a ji a tafi manzo Allah tukun. Ba faɗa wutar ita ce matsala ba, a'a manzo Allah ya yarda ko bai yarda ba shine matsala. A ji a tambo shi ya ce a faɗa to a faɗa, ba sauran bayani. Illa kai ne ma.
Kai, ni ba gaskiya sun nan ne dai haka ne dai kan wallahi ne dai zan yi ritaya ne. Saboda haka ibadin ladina safa ya hada da manzannin Allah da mala'ikun Allah da ainihin sahabban manzan Allah, tunda dukkan su zababbu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala al-alamin. Dan menene? Dhurriyatan ba'daha wallahu ish alim. Ina ma ta fahimci wannan. Sai ce to ka ce godiya ta tabbata ga Allah, sannan amincin Allah ta tabbata ga bayan Allah zababbu. Kaga wannan ayar sai ta zo ma daidai da wata aya a wata sura can ina hanginta yanzu. Wace aya ce? Aha. Qul alhamdulillah menene? Ayati fatarifuna. A ba ta bace ba. Allah ba da lada. Wa salamun walhamdulillah rabbil alamin. Ita ce suratul Safa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Kaga ibadi allazina safa su ne mursalina. Kaga da karatu? Salamun ala ibadi allazina safa. To sai ka je Safa sai ta ce ma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An gane karatu? Allah ce Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine mafi alkhairi ko abin da suke hada Allah da shi? Yana makwatantuwa ne? Bai makwatantuwa. Allah shine biyadihi alkhair. Eh, alkhairi ma gaba ɗaya hannunsa take. Shine mahallicin alkhairin, shine mai alkhairin. An fahimci wannan karatu? To zai jero dalilan tauhidi yanzu. An riga yi mukaddama, an gode wa Allah, ai salati ga manzanni, to ga dalilan tauhidi. Kuma waɗannan dalilan kuma aqaliyan ne ba naqaliyan ba. Kasa akwai dalili wanda ke naqaliyan, akwai kuma aqaliyan. Akwai dalili wanda ke naqaliyan, shine wanda za a cirato daga littafi ko manzon Allah ya ce kaza. Aqaliyan kuma wanda ko duk mai hankali zai iya gane shi ko ba jami'a aya ba. An gane karatun? Sai Allah ce amman khalaqa samawati wal ardh, wane ne ya halicci sama da ƙasa? Na'am. Ba sai ka ba da ansa ba ai. A baka da wata ansa da ma fiye da wannan. Ko dai tambaya yake cewa wa halicci sama da ƙasa, ko kuma a'a yana tabbatar ma ne. Amman khalaqa samawati wal ardh, shin yanzu wanda ya halicci samai da ƙasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukan muku da ruwa daga sama, fa ambatna bihi hadayika, muka tsirar da ainihin lambuna da wannan ruwan za ta bahaja masu burgiya masu ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ai ba ku iya tsirar da ainihin tsirran da kuma itacen. A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abin bauta tare da shi wannan Allah ne wannan aikin? Bal a hum qaumun ya'dilun, su dai mutane ne kawai wanda suke ƙoƙarin su haɗa Allah da wani wanda kuma ba su haɗuwa. Kaga sai ya fara da abin da fi komai girma, ita ce sama. Abin da ɗan adam ke iya gani da idonsa ba mai girman sama, ko akwai ne? Babu. Amma abin da baka iya gani da idonka akwai abin da bai sama girma ko? Me shi? Na'am? Allah shi gane? Kursi farko ma tukun kan ma aje wajen al'arshin. To sai ce amman khalaqa samawati, shin yanzu wanda ya halicci samman nan guda bakwai da irin ayoyin da ke cikin sammai din, ga taurari, ga rana, ga wata, ga iska, ga mala'iku, ga ruwa can zaune a saman, ko ba ruwa a ƙasa akwai ruwa a saman. Ya ka fara kwararar da na saman, in ba a sa masa geji ba kuma na ƙasan ya cike duk kowa ma ya ta ya ƙara gaba. Wanda ya halicci wannan sammai wal arda, kuma ya halicci ƙasa, ga ta nan shimfiɗaɗɗa iyaka ganinka, kuma shimfiɗar da babu irinta. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Ƙasa ce ya ce shimfiɗa ta muka yi, madalla da gwanayen shimfiɗa mu sun mu Allah. Haka ya ce. Ga shimfiɗar shi nan, kai ka yi taka magani. Ruwan sama ya zo, wa zai da tashi shimfiɗar? Na'am.
Shimfiɗar satin da ake ruwan sama taɓa naɗe ta? Wai kada ta jike? Kai takawa? Taka shimfiɗa tana tsuwa ko ba ta tsuwa? Tashi ba. Wanda ya shimfiɗa ya halicci ƙasa ga ta nan iyakar ganinka. An fashe na karatu kuma har alƙiyama ba za a cika ta ba. Eh, a Turawa sun riga sun binciko an gano cewa nan da shekara 20 duniya za ta mutane kaɗan. Yan iska ne, ƙarya suke. Ta mutane kaɗan a ina? Har yau inda ba kowa a faɗin duniya ya fi inda ake rayuwa yawa. Har yau ɗin nan. An fashe na karatu? To wanda ya halicci wannan sama da ƙasar, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, yake ta saukar muku da ruwa daga sama a lokacin da kuke da buƙatar ruwan, kuma ya saukar da ruwan bi qadarin. Eh? Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. A saukar da shi da awo da ma'auni a lokaci guda, da shinkafa da masara a masu ruwa, kuma kowa ba shi daidai ruwan da yake buƙata. Wa ke sarrafa wannan ruwan? Ruwan da shinkafa take buƙata da masara ke buƙata duk ɗaya ne? In aka wa masara ruwan shinkafa ta gama yawo. To ranar yaushe ake ruwan masara da damina? Asabar da Juma'a da Ladi, sai a yi ta shinkafa Talata da Laraba. Duk rana guda ne, amma kowa sai a bashi daidai abin da yake buƙata. Wa anzala minas sama'i ma'an kenan ko? Bayan nan fa ambatna bihi hada'ik, da wannan ruwan sai muke tsirar da lambuna. Alhadika shine lambu wanda ke da shinge, shi ake cewa hadika. Idan lambu bai da shinge sunansa bustan. An fashe na karatu? In yana da shinge shine hadika. To ce fa ambatna, da ya zo wajen magana, ka dubi yadda ya giro zancen da kamar yana magana wani wanda bai nan ne. Khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum menene min sama'i ma'an. To da aka zo tsirarwar sai ya dawo da cewa to fa ambatna bihi, mu ne muka tsirar da shi. Idan ba mamaki wani ce to ni ma yana ruwan ya kan rufi ya zubo ruwa kasa fiya ce ni ma na yi ruwa. To ambatna bihi, tsirruwar da naka magani to. Na'am, zai yi a tsira? Bai yiwa. Fa ambatna bi hadaik, mu tsirar da ainihin lambuna za ta bahaja masu ban sha'awa. In ka shiga lambu sai ga abin ya baka sha'awa, ko ba ka nan ba ne ba? Yau me yasa ga Turawa su ba su ruwa da fulawa ko da gidajensu ne? Domin kallon fulawa na ƙara ƙarfin ido. Ko in baka san wannan karatun baka san shi a yau. Fulawa ba kai kanan kalle shi haka nan, kana nan kalle shi haka nan, yana ƙara maka ƙarfin idanunka. To shi dan Najeriya shi ba ta ƙarfin ido yake ba, cikin ma ya cika tukun. Da shi za ka kaga shi duk ba kada ka bashi da labarin fulawa shi a samu dai ciki cika. Eh, ni'ima ce cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala. Yasa ce za ta bahaja mai ban sha'awa. Sai Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu menene shajaraha, kuma ba ku isa ba, kuma ba ku iyawa ku tsirar da ainihin shuke-shuken da kuma bishiyoyin. In kuma ana iyawa, bismillah, ayi magani. Ana iyawa ne? Yo ko kaji na ake cewa kajin Turawa duk abin ba shigantaka ba ne yo? Shigantaka ne. Ka ɗauko kazar Allah, ka ɗauko ta Bature, ka riƙe sa hannu ma ka gani, kai da gani ka san wannan tafi wayo. Ta Allah ba. Kuma saka suka gani. Ka saki kazar Allah, ka saki ta Bature. Ta Allah kan ka kamo ta saka sha wuya, sai ta baka aiki. Amma wannan nake sakariya ce, domin ba aikin Allah ba ne ba direct. Wani ya shiga ya yi wani sai yadda dabara, kana suke ta nan ma can ma sai ka kamo ta kawai shikenan. Kullum ma ka yi ta ba ta zuwa ko ina, sai da ni fuwa kana kuma ba daɗi, sai dai ta cika ma baki kawai ka. Amma wancan ta daɗi, don ba za a taɓa haɗa aikin Allah da na ba har tashar alƙiyama. Sai za a ce a ilahun ma Allah. To yanzu wanda ya duk waɗannan ayyukan a ce akwai wani abin bauta tare da shi? Shi wani abin bautan me ya yi shi? Ya nuna mana abin da ya yi wanda ya cancanci abota masa. Allah ce bal a'a, Hum qaumun ya'dilun. Su dai kafirai mutane ne da ke neman a daidaita abin da bai daidaituwa. So suke a ce dole 1 plus 1 is equal to 3, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Eh, ko a arithmetic ne, ko a mathematics, ko a menene ma, ko a wai aljabra, ko wai to ko a ina ne ma dai, 1 plus 1 is equal to 2 har tashin al'iyama. To su kuma wai so ake waya ce 1 plus 1 is equal to 3, ya ce ba zai yiwu ba. Balum qaumun ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru. Kaji ko? Kafirai ƙoƙari suke su hada wani da Allah malicin su, suna haɗuwa ne ba su haɗuwa. Afa man yakhluq kaman la yakhluq afala min yanzu suratul Nahl. Yanzu wanda ke halitta a hada shi don da bai halicci komai ba, ba ku da tunani ne? Kaga wannan yanzu ta tabbatar ma cewa lalle kan Allah shi ce abota masa ko? Dalili ce karara, ba mai iya musanta wannan dalilin. To an karanta dalilin biyu? Yace amman ja'ala al-ardha qararan, ko wannan wanda ya sanya ƙasa ta zamanto matabbata wurin zama, waj'ala khilalaha anharan, ya sanya ƙoramu a tsakanin ƙasar, waj'ala laha rawasiya, ya sanya wa ƙasar turaku, waj'ala bainal bahraini hajiza, tsakanin tekuna guda biyu kuma ya sanya kangiya. Lokacin da malam ke karanta za ku ganin wurin ya dan tsaya koma. Me ya faru ne? Shagewa? Mura ce? To me jawo mura? Ba me? Ba kaya. Ba cin kaji. Ina kai wani magana, kuna ganin kamar wasa ne, wallahi yana da fa'ida. Jiya Zaria muka kwana, mun je karatu. Ta kai kana nan. Muna gama sallah zuwa ka dan ƙara taba karatu haka nan, kamar ma ce addu'a kada ta yi, kada ta yi. Malam ba sai ka shiga liwa. Muka yi hani'an mari'a. Kai, yau mutum na samun irin wannan malam ba dole ayyuka sun fito a lahiya lau ba. Billahi allazi. A tangaran. Da na dan tashi da wata ƴan murmura haka na malam, sai na ji kawai kila a malam. Hawa malam, garin zari na nesa. Amma mun zuwa yau wani daga ba Allah ma kake ba, in kwami kake. Allah ya sauke. To Allah ya ce waje ala bayna bahraini ko hajiza, ya sanya kangiya tsakanin tekuna guda biyu. A ilahum ma Allah, shin akwai abin bautawa tare da Allah? Bal aktharuhum menene? La ya'lamun. A'a, mafiyan mutane dai ba su da sani ne. To dubi da yake ya ce amman ja'ala al-ardha qarara, shin wanda ya sanya ƙasa tabbatatta? Me ma'anar tabbatatta? Tsaye take, ba ta motsi. Ku yi daka a kai ko ku yi shuka a kai, wasu ma su buga bal akan ƙasar, tana na iya gani iyali. Kuma kan ruwa take shimfiɗewa, kan ruwa take shimfiɗe ƙasa ɗin nan. Wato in ɗan adam na iskanci, kan Allah ya shi ne. Ƙasar kan ruwa take zaune. Shi yasa duk inda aka tauna ƙasa sai samu me? Ruwa ƙasa. Kan ruwa take zaune, in ga malam zulundum, kuma ruwa ne ya gewaye ta ta ko'ina. Amma Allah yana ta motsi don ku ji daɗin rayuwa. Inda tana motsawa, malam in saka tashi karatun nan shi da zuwa gida sai Allah kai bayan sallah su ba gobe. To ana iya dinga tafiya ina haka, kaga sai faɗi sai tashi, sai Allah kai bayan sallah su ba daga gida nan da jabiri. Amma kyauta ya zo muku da ƙasar, ya ce ta zauna, ta zauna. An fashe na karatu? Kuma ƙasar ba wai kuna raye kaɗai take da amfani a gare ku ba. Alam naj'al al-arda ahya'an, kaji ɗauke take da ku, kuna raye ta ɗauke ku a bayanta, kun mutu ma ta ajiye ku cikinta, ta rufa muku asiri. Yau in ba ta karɓe ka ba, ba mushe za ka yi ba? Ka kama wari? Allah ya bata ajiya ta ajiye, alkiyama ce miƙo ta turo ka. Allah shi kare.
Kan kuma wani Allah shi kare. Bai za kare? Ai ba wani karewa nan wurin. Za ta turo ka alƙiyama. Eh, inda wannan shine karewa, to ba ke karewa nan wurin. A je aka bata ma za ta turo ka. Yawwa, dan kuma shirya. Waja'ala khilala anharan, sa'annan ya sanya a ƙoramu khilal, wato ma'ana nake nufi da khilal a tsakiya, da ka dan tafiya kaɗan sai ga ƙorama, sai ga gulbi, sai ga rafi, ko ba kana ne ba? Cikin dajin Allah inda ba kowa, da ka dan gangara sai ga rafi. Waye rafin? Da ka dan wuce can gaba sai ga ƙorama. Waye ƙoramar? Allah. Me yasa? Inda ba kowan, ko da wata za a samu kowa, to ba sai sun wahala ba, ruwan na yana jiran su kan zo. In makiyayi ne ya yi kiwo ya kiwo, kada hankalin shi ya tashi, ina za a sha ruwa, ya gangara zai samu ruwa na jiransa. Shine waje khilalaha anhara. Kuma nan ƙoramun ruwan da ake sha a cikin su kuma Allah ya sa su masu wadatarwa ne, masu gamsarwa. Idan kana jin kishirwa, ba abin da zaka sha ka wadatu sai ruwan. A'a, ni kuma Five Alive, kada ku yi magana, ku bashi Five Alive, ku bashi. Sai mai sanyi nake so, bashi, bashi ya shanye. Eh, bizin Allah ta sai ciro a miƙo mana ruwa, sai ya hada da ruwan, baka ba ƙarya yake, ba zai samu nutsuwa ba. Afara'aytum ma allazi tashrabun, a antum anzaltumuhu am nahnu saka ya laja'alnahu jajan. Da mun ga dama sai mu sa ruwan ma ba zai shayu ba. Kana sa bakin ka sai ka ji gishiri kawai, dole ka tofar. Sannan ya ce waja'ala lahara wasiya, ya sanya wa kuma ita ƙasar tana da turaku, duwatsu kenan. Duwatsun nan suke riƙe da ƙasar. An wace na karatu da aka dinga fasa dutse a Abuja, ana ta fafasawa kwanaki, ba girgizan ƙasa kai ba? Ko ba yi ko wata biyu ba yi ba yanzu? Ai girgizan ƙasa kai Abuja don an dinga fasa duwatsun. To yanzu an kafa doka ba sauran fashe dutse. A to an ga za a mutane bala'i yayi. To Allah na ƙarya ne tun da ya ce dutse ce ta riƙe ƙasan kuna farfasawa, to ba sai kuma ga yadda za a kwashe ba. Waje ala laha rawasiya waja'ala bainal bahraini hajiza, sai kuma ya sanya kangiya tsakanin tekuna guda biyu. Wannan karatun ba za ka gane shi ba sosai sai Allah ya sa ka taɓa zuwa Lagos. In ba taɓa zuwa Lagos ba, sai dai ka imani da Qur'ani ya faɗi, shikenan. Amma in kana son ka gane karatun sosai, samu kuɗi ka je Lagos, ka je wajen teku, za ga tekun guda biyu ne. An fahimci na karatu? Kuma kusa da juna haka suke. Amma idan ka ɗebi ruwan wannan ka zuba a wannan, ko matsa ba za ka yi ba, wannan zai dawo da ruwan. Eh, ni na gaya ma haka nan, ka je dan ka gane tari ko gaske tari. Da ka ɗebi wannan ka zuba, ko kanka mai da hannunka ya koma a gabanka. To wani mala'ika ke mai da shi? Na tun da mai tekun ya ce ya sanya hajiza, to kun fa kunu shi. Marajal baharain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ga su dai haɗe, amma menene? Bainahuma barzakhun, an sai katanga tsakanin su. Katanga, not man made barrier, artificial barrier, ko mun ce natural, kai, natural barrier, natural. Ba wai gwamnati ce ta ce to za mu gina menene mada tsakanin wannan, a ba ka iya ganin kangiyar da idanunka. Allah ne kange su. Me yasa ya haka? Domin shi ɗaya wannan ruwan na shayuwa, wannan kuma ruwan gishiri ne. In za a bari su shiga juna, mai ruwan gishirin nan sai bata wancan. Hikima kenan. To in wannan ya bata wancan kuma, to me za ku sha? Babu. Na ce to kai, kada ka shiga cikin wannan. Shi kenan ya bi. To da Allah, duk wanda bai nuna ce Allah shine Allah ba, duk wanda ya ga teku, ko batu da ya ga teku, ya sa akwai Allah. Sai dai ce to something natural, something natural. Ce to ai natural ne shine Allah da baka yi baka gane ba, shine natural din. To shine Allah ya ce a ilahum ma Allah, yanzu akwai abun bauta tare da Allah wanda ya waɗannan ayyuka din? Bal a aktharuhum la ya'lamun, mafiyansu dai ba su da ilimi, jahilai ne shi yasa. Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ce amman yujibu mutarra idza da'ahu, wane ne wanda ke amsar addu'ar wanda ya rasa yadda zai yi idan ya roƙe shi? Wa yakshifu su, kuma ya yaye wahala da duk matsalar da ake ciki. Wa yaj'alukum khulafa al-ardh, kuma ya sanya ku masu mai gurbi a bayan ƙasa. Waye wannan? A ilahun ma Allah. Wai yanzu har yanzu dai ku gari karatun ma akwai abin da za a hada tare da Allah za abin bauta? Qalilan ma tadhakkarun. A kadan ne dai masu wazantu a cikin ku. Allah subhanahu wataala tun yana ba mu dalilai haka nan na halittunsa, sai ya dawo kanmu mu da kanmu yanzu. Sai ce aman yujibul mutarra idza da'ahu, wane ne ke karɓar addu'a wanda ya rasa yadda zai yi? Muttar. Imam Sidiyu ya ce huwa man la hawla lahu wala quwwata. Shine wanda ba sauran dabara, komai ya kare, ba duk wani mai taimako ma ya gaji, ba mai iya komai kuma yanzu sai wa? Sai Allah. A lokacin da ka shiga wannan halin da ka daga hannu, wa ke karɓar addu'arka? Allah. To kowa ya gaza, shi yana iyawa, ba ya nuna shi ne Allah ba? Ba ya nuna shi ne abin da za a bautawa ba? Ya ma fa da ka'ida za da ahu idan ya kira shi. Wannan mutarru wanda zai kira Allah, Allah ya karɓa masa, kuma cikin adalcin Allah, ko da kafiri ne kuwa, ko da kafiri ne ya shiga halin la haula wala quwwata illa billah, in dai daga hannu ya kira Allah, Allah zai ansa mai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Ibn Majah suka rawaito, Imam Albani ya hassana hadisin. Manzo Allah ce salatu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Addu'o'i guda uku ana karɓar su ko shakka babu. Da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta. An zalunce ka wajen aiki ne, a gida ne, a gona ne, a kaza a kaza a kaza ne, a makaranta ne, ko ma dai a ina ne aka zalunce ka, da ka daga hannu kai addu'a, Allah zai karɓa. Sai ce wa da'awul musafir, addu'ar matafi, addu'ar matafi Allah na karɓar sa. Cewa du'aul walid ala waladihi, addu'ar da mahaifi ke yi akan ɗansa. Duk waɗannan guda uku ka kalla dukkan su muttaru ne, kowanne cikin su muttaru ne, kisa Allah ke karɓa addu'arsa. Shi dai wanda aka zalunta, don me yasa aka zalunce shi? An fi ƙarfin shi, bai da yadda zai yi. Da yana da zai yadda zai kan koma da bai sai zai wa kai magana wanda dame shi. Da batun da ya koma halin mutarru ba yadda zai yi, to yana daga hannu Allah zai karɓi addu'arsa. A wata riwaya ta hadisi Anas dan Malikin, Allah ya ce la arudduhu walau min fammi kafirin. Imam Albani kuma ya inganta wannan riwaya din. Ya ce in dai mutum ya kai wannan halin na rayarsa yadda zai yi, to ban mai da addu'arsa ko da kafiri ne. Me yasa bai mai da addu'arsa ko da kafiri ne? A lokacin da ka saki kowa ka kama Allah, yanzu ka me kenan? Ikhlasi kenan. Shin ba abin da yake kamar ikhlasi? Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulk wajarayna bihim birihin wa farihu biha wa ja'ahum al mawju min kulli makanin. Saka ya da'u Allah mukhlisina lahu ad-dina. Aha, haka ya min hadhihi lanakunanna. Magana musulmai yake? Suratu Yunus ce, magana kafare ce. Cewa shi ke tafiyar da ku a cikin teku da akan tudu. In kuna cikin teku iska ta taso, jirgi ya kama tangal tangal za a kibe gaba ɗaya, sai a koma sai a kira Allah mukhlisina lahu dina. Ana matsarki addini ga Allah, ya Allah ka kuɓutar da mu, za mu gode ma, ba za mu shirka ba, kuma sai ku kuɓutar da su din, kuma kafirai ne. Dan menene? Sun shiga halin muttaruna, sun zama to kowanne cikin zama muttaru.
An fashe wannan karatu? Haka idan ka duba addu'ar matafi, matafi ko kana so ko baka so shi ma mutarru ne, domin yanzu ba kowa nashi kusa da shi. An fashe wannan karatu? Kuma bai samu abincin da yake so, ko yana samu ne? Bai kwana a inda yake so, ya shi ma ya shiga cikin halin ba yadda zai yi, la hawla la quwwata illa billah. Shi yasa shi ma ya daga hannu sai aka bi addu'arsa, sai zaman to amma yujibu mutarru idza da'ahu. Sai addu'ar mahaifi a menene? Akan wa? To ku lura da hadisin su ce wa du'awul walidu ala waladihi, bai ce wa du'awul walid li waladihi ba, ala ya ce. A ka'idar shari'a in aka ce da'a lahu, to da bai ke da da'a alaihi. Da'a lahu addu'a me kenan? Alkhairi kenan. Da'a alaihi ba mummuna addu'a. Ta ce wa du'aul walidu ala waladihi, mummuna addu'ar da mahaifi wa ɗansa Allah na karɓa. Dan menene? Dan shi ma irin san da yake wa ɗansa da yadda yake tausayinsa, to an kai shi kwano, an kai shi bango, shi sa zai mai mummuna addu'a, shi ma shiga menene? Mutarru, shi ma ya rasa yadda zai yi. Yasa to da mai mummuna addu'a Allah sai karɓa. An fashe wannan karatu? To amma yujibu mutarru idza da'ahu, waye yake karɓa addu'a wanda ya rasa yadda zai idan ya ɗauke shi? Waye shi ba so ya yaye kuma duk halin da ake ciki sai Allah. Imamu Ahmad ya rubuta hadisi a cikin musnadinsa, wani zai samu manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ila ma tad'u? Manzon Allah, zuwa me kake kiran mu ne? Kiran ka na zuwa ga waye? Ya ce adu ila Allah wahdahu alladhi idza massaka durra fad'awtahu kashafa anka. Ina kira ne zuwa ga Allah makaɗaicin sarki, wanda idan ka shiga matsala da ka roƙe shi sai yayi ma. Kan mahallu shari kenan ko? Da ka shiga matsala ka kira sai menene? Sai yayi ma. Wallazi idza asabaka sannatun fad'awtahu anbata lak. Allah da nake kira zuwa gare shi shine Allah da ya zamanto idan ka samu fari, aka samu rashin ruwan sama, da ka roƙe shi sai ya saukar da ruwan sama din, sai a samu amfanin gona. To ya Rasulullah, ausini, to amma wasici, to ya Rasulullah, na ji wanda ake kira zuwa gare shi yanzu, to amma wasiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce masa, ya nemi masa menene? A mai wasiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, la tasubbanna ahada, kada ka kuskura ka zagi kowa. Zagi ba? Na'am, kowa kada ka zage shi. Wace to za ta malam ko mata ta ce a ahadan, ya ce ai mata kana cikin ahadan ko ba ta ciki? Ba zagi. Ka gane, kada ka zagi kowa daban, kada mutum kai mutum faɗa yin laifi ba daban. In kai mutum faɗa yin laifi ba zagi ba ne ba, ba dole sai ka zagi ba, ko sai dole sai ka zagi. To kada ka zagi kowa. Wala tazhadanna fil ma'ruf. Manzo Allah ce kuma duk aikin alkhairi kada ka guje shi, ko mun kankanta sa kada ka guje shi, dan baya kake aji alkhairi ka tsince shi a ina? A gaba. Manzo Allah ce walau an talka akhaka wa anta munbasitu ilayhi wajhak. Kai ko da ka dan wanka ne ka saka mai huska, kai da kai murmushi, kada ka rena wannan. Alkiyama yana da daraja. An fashe wannan karatu? Sai manzo Allah ya ce mai itazir ila nisfu saq. Wasu ci na kuma a gare ka, kada wannan kai wuce ƙorinka. Yawwa, kada wannan kai wuce ƙorinka. Fa in abaita, in ko kaga ba za ka yi haka ba, to ilal ka abaini, kada ya wuce idon sawu. Wala tubsil iza, kada ka kuskura ka take wando. Fa inna ibsal al izar min al makhila, take wando na cikin girman kai. Wa inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yuhibbul makhila, Allah kuma bai san girman kai. Wasu shi ya ko bai ba? Me mahallin shahid a ciki? Wanda Allah, manzo Allah ke kira zuwa gare shi shine Allah da idan ka samu matsala ka kira shi sai amsa addu'arka. Imam Tawus almajiri ne na Abdullahi da Abbas, ya je gaida wani almajirinsa bai lafiya, Ubaydullah ibn Abi Salih. Sai ce aka maka Allah da Allah amma addu'a, Allah ya bani sauƙi shaba malam. Kai ya kamata kai addu'a, dan kai yanzu mutarro ne. An wace na karatu? Kai yanzu kake cikin wahala, ka rasa yadda zaka yi, to Shi Allah yujibu mutarru idza da'ahu. Kana son ma addu'a, kuma addu'a ma dai taka za ta fi saurin karbuwa. Haka dai lafiya ta lau yanzu. An fashe wannan karatu? Duk wanda kaga bai sakin jiki ya tsaya addu'a, to cikin biyu ɗaya ne bai faru ba. Ko dai bai shiga wahala da ya rasa da zai ba, bai taɓa shiga wahala da ya rasa da zai ba. An fashe wannan karatu? Ko kuma bai da hankali, bai san rayuwar dole sai da addu'a ba. Ibn Asakir ya ruwaito wani mutum yakan haya da alfadarinsa a garin Damascus, ƙasar Sham. To ran nan sai wani ya zo ya ɗauke shi haya akan alfadari, ya ce zai kai shi ƙasashen da wanda suke wajen Turkiya. Kasan da Sham da Turkiya makwabtan juna ne, kamar Najeriya da Nijar. Shikenan sai ya ɗauke suka tafi a hanya. Da suka tafi a hanya, suna tafiya sun je cikin daji, sai ga wata hanya ta ratsi haka nan. Sai wanda aka ɗauka akan alfadari sai ce mu bi ta wannan yankin. Mai alfadari ce a ni ban san wannan hanya ba. Ce kai, ai wannan ai shortcut ce, ai nan take ran kullun za mu. Shikenan yanka sai suka tai. Sai da suka yi nisa malam, suka yi inda ba kowa, sai shi da zana ya za ce kalli can, yana hangawa kawai malam gawawwakin mutane ne la tu'addu la tuhsa, kuma duk kashe su aka yi. Ce to ya kai, ce kai ma kashe ka zan yi. Kashe ni? Ce tabbas kashe ka zan yi. Sai zabari menene alfadarinsa, sai ku bi shi guje da takobi. Yana bin sa shi ne kan alfadarin na cewa dan Allah ka taimake ni, ka banni na baka alfadarin. Ya ce aikin banza, ai da ma alfadarin ya zama nawa, ai kai za ka karasa da kai, ai alfadarin da ma yau ba sai makamun ba, ya zama nawa. Duk yadda zai dai ya kasa, ba inda zai kubuce masa, sai ya tsaya, sai ya sauka. Ce to ya za ka yi da ni? Ce a ba yadda zai daga kashe ka zan yi. Ce to da Allah kamar alfarma ne na fila harka a biyu. Ce to kai abinka, mutuwa dai sai ka yi ta yau. Ya ce da na tada sallar, ya ce wallahi dan firgici ma sai na rasa me zan karanta. Shi ƙur'ani gaba kiɗi ma sai na neme shi sai na rasa. Kawai cikin ikon Allah sai wannan aya ta faɗo bakina, amma yujibu mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Shi ina karanta ta kawai sai ga mutum ya bullo kan doki da mashi a hannunsa, yana bullowa sai ya caki wannan wanda zai kashe ni. Nan take sai ya faɗi, ni kuma sai jini zube gabansa, ina ta shishshika kana. Malam da Allah kan daga ina? Ya ce ana rasulul ladhi yujibu mutarra idza da'ahu. Ni manzon wanda ke karɓar addu'a wanda ya rasa da zai yi ne. Sai ya bace. Shi yasa an kaji mutum na raina addu'a, to bai san ƙarfin addu'a ba ne ba. Wata matsala in ta zo wallahi in ka banka mata addu'a malam, musamman alqur'ani kaf kai da kanka suke sha mamaki. Kawai sai dai kawai hanya yake liya kawai an wuce. Allah ka samu dace. Allah ce wa yakshifu su, kuma Allah ke yaye menene wahala da matsaloli. Wa yaj'alukum khulafa arda, kuma shi ke sanya ku masu maye gurbi a bayan ƙasa, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Ni'ima ce da wasu ba su tafiya, a ce tunda ake ta zuwa zuwa ake ba tafiya, da duniya ta cike yanzu. Kuma da ko a gidanku sai an samu tsohon da ya shekara 750. Na'am? Ko bai haka? Ta tun da ya zo bai ba wanda ta yi. To wannan tsohon da ya shekara 750 ya za ka yi da shi kai? An fahimci na karatu? Ya sha'a yudhibukum wa yastakhlifu min ba'dikum kama ansha'akum min dhurriyyatin. Allah ga dama sai ya tafiyar da ku, ya zo da wa'ansu, kamar da kuma ya tafiyar da wa'ansu kuma ya zo da ku. Wa'ansu na tafiya, suna zuwa. Ran da wani ya mutu, ran da za a haihu wani. Ba haka nan ba ne ba? Haka za a ta yi, haka za a ta yi har ƙarshe kuma dai inna nahnu narithu arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ce a ilahumma Allah, shin akwai abin bauta tare da Allah? Qalilan ma tadhakkarun, kadan ne masu wazantu a cikin ku. Za mu zaka nan insha Allah ta'ala, mun cimma lokacin mu.
Da yadda Allah, in Allah kai rana ta kuma sama ci gaba insha Allah. Allah ya samu dace. Kafin mu amsa tambayoyi, akwai wasu bayan Allah waɗanda da su ne aka asasa masallacin nan. Da su aka asasa masallaci wajen ibada da wajen rayawa da tallafawa da komai da komai. To a halin yanzu kuma sun shiga wani hali na rayuwa, ba su ma da lafiya. Cikinsu akwai wanda duk wanda ya dan kwana biyu ya san farkon izala a garin nan, yanzu a ta yi wa'azin ƙasa baki ɗaya. Ina ma maganin 79, 80, 81. To shi ke ba da tirela a ɗauki mutane kyauta ma. Duk inda za a je wa'azi a ƙasar nan kyauta ke ɗauki mutane da tirelarsa a je a dawo. To a yau yana cikin bai da lafiya, ko fitowa ma bai iya yi, kuma ga shiga halin rayuwa. To a wannan halin da ake cikin yanzu, kana tsayin ma ya ka kare ne wai bala ce kana kwance. Saboda wannan shi yasa ka ce a nemi taimako wajen al'ummar musulmi yadda za a tallafa musu. Ba mu iya musu sakayya sai da Allah ya saka musu. Amma man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, inji manzon Allah. Don da ya kyautata muku, manzon Allah ce ku masa sakayya. Saboda haka Allah ba da ikon taimakawa. Shi yasa za ku masu masallaci ma ba su nemi taimakon aikin masallaci ba. Marayu ma su ma ce su yaƙuri yau don a tambaka waɗannan wanda suke cikin hali na larura. Muna fatan Allah ba su lafiya. Ga arma masani. Wannan ce don Allah malam a yi nasiya ga 'yan uwa manoma akan fidda zakka ba da jinkiri ba, saboda wasu sai su aje sama da sati ɗaya ko biyu kuma gashi an gama aiki lafiya. A shi zakka ai ran da aka gama aiki ran nan yake wajibi a ba da shi. In ka bari sai gobe ka sabi Allah. Kwana biyu ƙarin kullum ana rubuta masa zubi ne wannan ajewa da kai. Don cewa to haka menene ran da aka gama aikinsa to wajibi ne ran da za a ba da shi. Shi yasa a shari'a da za ka gama aikin zakka sai ce to bari aje sai jibi zan ba da, sai barayi suka sace da zakkar da kayan gaba ɗaya, to sai ka biya, sai ka biya zakkar. To ni yanzu ba sauran komai, kai ka sani, kai ka jiyo ba ta kaje. Sadaka ji tsoron Allah jama'a. Kamar wajen lissafin zakka, mutum zai haɗa noman shi ne gaba ɗaya, kamar masu gonaki da yawa, a duk gona da gama aikinta ya kai da sabi a fidda zakar. An fice karatu? Eh, ba wai dole za ce to ai sai an gama gonar sheme, sai an gama da na ilalla. A yaushe za ka gama wannan hoton? Duk wanda ka gama aikin da kai nisabi to ba da zakka, an wuce gun. Wannan shine. Dan Allah malam, menene hukuncin ƙara shekaru ko ragewa, musamman wajen yin takardar haihuwa? A to kowa ya gyara, kowa ya bata. Yanzu gaskiya aka yi ko ƙarya? To me hukuncin ƙarya? Kun shuru da yake ya shaye ku. Akwai inda larura za ta sa ka rage shekarun, misali aikin soja ko aikin ɗan sanda, wanda dole a samu musulmi a wannan ɓangaren. In babu su mun gama yawo. To nan kamar Malam Isa ɗin yana cewa shi shekara 25, in dai ba za a ɗauke shi wuce haka nan ba, ba dai ya kwashe gemun ba ne ba, sai kwashe gemun. To wannan larura ce. Amma in ba wannan ba, haka nan kawai wai idan kana neman aiki zuwa ka kaga kuma na sa da ya ba za su shi kenan, to ka dai ƙarya ka saba aiki da haramun kenan. Wannan kuma ya rage naka. Duk wanda ya halatta ma wannan, ya halatta ma shirme ne, kuma ya halatta ma banda ba zai iya fidda kai gobe alƙiyama ba. Me na kare shekaru a ciki? Wai kuma ya kare shekaru ne wai dan kada yana ta ce a tsuwa. To na tsuwan sai me? Na tsuwa to sai me? Malisa sai ayya ba zai ce ta basa ba? To ai ba uwa ta bace ba. Uwa ta ce kawai za ta ce ba ta so hankali na tashi wallahi. Ita ce kadai hankali na tashi, amma ba ita ba to sai me? Ban sa aka ba. Da ka je bayan layin su za ka samu da tafi ta. Kuma ta ce ita tsohon ma take so. Sai me kuma? Allah ya sauke.
Malam yana tambaya akan mu ɗalibai da ba mu kawo inda ake tafsiri ba yanzu. Idan mun zo tafsiri, idan mun ji, shin za mu iya karantawa koko sai karatunmu ya zo daidai wurin karanta da ko karantawa?
Karantawa ne.
To koko sai karatunmu ya zo daidai wurin sannan mu karanta tafsirin. To ani tafsirin ne koko Qur'anin yake nufi? Ni yau a inda Qur'anin kake, inda Qur'ani yake nufi, ka ji shi a bakin aran ma alkali Malam Isa. Kuma ka tabbatar yadda ya karanta din ka ji sosai, kuma ka za ka karanta shi yanzu. Masha Allah. An fice na karatu? A dama ce aka ka zo na gaban malami ko ka zo na gaban Malam Isa ko ba haka ba ne ba? Kuma ka tabbatar daidai ne fa yadda ka ji shi, kuma ka karanta shi haka nan. Amma da zaka kanka adalci sai ka samu lokacin wajen Malam Isa, to karatun nan na suratul Naml ran nan da aka yi ɗin nan, amma yujibu mudarrar ɗin nan, da Allah bari mai ta gaban ka muji. Sai ka mai ta sai ce yayi. To masha Allah, wannan shine ijaza kenan. An fashe wannan? So abin da ya yi ƙoƙari a ƙwace ne, a ƙwace wa menene dabara ne, an gane, a daure ne kawai, eh? Yawa, a daure ne, a je makarantar da ya zama lafiya jama'a. Don neman kuɗin nan ne duk kowa zuwa yi. Ko haka nan ba ne ba? Ko akwai wanda ke sha Allah ya ta malam Allah ya zama na gida ba sana nemi kuɗi ba, a wani saboda wannan tambaya? Kowa zuwa yake. To karatun nan kuma abin da bai wuce ko minti 30 ko awa ɗaya ma. Ya kaka shi malam sa, to a wata dubu nawa zan ba da? Ya kace kenan. In ya zai kalle da kake, in ya ga baka da hali ce ka ba da 30,000 a wata. A? Ya tsada ne? Ƙur'anin? Eh? Arha ne, Ƙur'ani ko duwan zaka ci a wata, ai arha ne malam. To in haka ne, in zaka registration a jami'a na karatun kila wakala, nawa kake registration? Akwai masu 70 fa yanzu. Ko? To mu ba a zo ga kuɗin accommodation, kuɗin feeding ba. Kuma shi wannan karatun zaka yanzu kila wakala ne. Ba tabbas kai ba za ka samu aiki. Dan ga masu kwalaye nan suna ta kasa ba su samu aikin ba. Ta ma na karatun aljanna?
Ranar da ya gama ranar ya mutu.
To kaji ma wani ma ran da ya gama ran ne ya mutu. Ka gani? To shi ko wannan in dai ka yi shi kuma kai aiki da shi, to ka rantsa da Allah lahira baka da matsala. Don manzo Allah ne faɗi, ahlul qur'ani hum ahlul lahi wa khassatuhu. Ma abota alqur'ani su ne menene? Sune bakin Allah na musamman ranar kiyama. Yanzu ni an saba ce ni ne bakon gwamnati Masari, ba sai ga na canza tafiya ba? Ko ba kan ne ba? Ni ne gwamnati ya ce ni ne bakon shi, kaga sai in canza tafiya. To ina kuma a je lahira a ce kai ne bakon Allah? Me kai wannan kiwa? Haka mutane a ba da himma kafin su Malam Isa su wuce masana Qur'anin. In suka mutu suka bingire da karatunsu, shikenan. Sai a ban mu yan waye wayin wayin kuma. To ga ya sa samu matsala. Allah ya sauke. Allah ya gafarta mana zanuban mu. Allah ya kara mana imani tare da saman ya kai sama. Wa sallallahu.
Malam, kamar yadda aka yi magana wajen rage shekarun nan. Malam, mutane da yawa sun ga idan ana makaranta sun tafi za su gama saboda zuwa sabis.
Na'am.
Sai su rinka cewa ai shekarun yayi yawa, ba za su samu damar zuwa ba. Kuma wasu kuɗi ake samu. To shi kuma nan malam yake?
To wace larura ce na wannan? Wal muslimuna ala shurutihim. Haka manzo Allah faɗi. Sharadin makarantar da ɗauke ka da gwamnati shine idan ka wuce shekara nawa ne? 30 ne ko? Ba ka je service ba. Kuma za baka exemption letter ko? To amma a wai dan aje a ce alawi. Ko? Mutum sai ya rage shekarun. Kuma kashin ma ka je service din ba amma aikin za a yi ba. Mutum ma bai ma zuwa. To ga haramu akan haramu. Ni ban ga wani dole sai ka je ka yi service ban shekarun ka sun wuce. An fice na karatu? Arziki dai na Allah ne. Wani shi an ba wannan certificate na NYSC ne a ba samun aiki. Mutum nake da certificate na NDC ma, ba ma NYSC ba, ko bai samu aikin ba. Ba yadda za ka yi kaza kan gaskiya Allah ya taimake ka ba. Wallahi bai yiwa. Dan Allah bai tara alƙawarinsa. Ka kan gaskiyar ka. Ana ganin mai certificate din sai a ce a kai din ne za a ɗauka wanda ke da exemption letter din. Dan abin da ke rabon ka tun ranar gini, tun ranar zane. Matsalar mu ca muke wayan mu ne zai kai mu. Ba haka nan ba ne ba. Inda wayo ne da dabara da sanin duniya, ai ka lura duk garin da ka je Za a ga wanda bai kowa kuɗi ba dan boko ne ba. Ko gada ne? To kaga da wayo ne da sanin duniya, ai dan boko mata ce ba kowa kuɗi. Amma duk garin da kaje sai ga akasarin masu kuɗi ma ko boko wani ko sunan shi ma bai rubutawa. To buƙatar dara kasawa. Saboda ba sai ka wani kare rai ba kai kaza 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 waye waye da sauransu. A'a, kaza kan gaske ka, Allah kuma zai fidda ka. Kuma in Allah bai kaddara ta boko zaka ci ba, ya kaddara ila ta hanyar gwaza zaka ci, me ya ciki? Gwaza me kenan? To ku girman kansa yake damu mutane ce a kasa gwaza yanzu ce yo yo ni ne NC ni ne NC ni na sassa da gwaza kai matsayaci kasa gwaza. Kila nan arzikin Allah yake. Mu nan garin ba abu da mu gani ba. Mun ga mai alawa ya kuɗi garin nan, yana cikin ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin garin, sai ka ce Alhaji wani mai alewa. Alawa ɗin ya fa, alawa ɗin ya na ake da alawa ɗin ya da ko kuma ma kai ne ko da bai kai ba. Garin nan mun ga ɗan haya, ɗan haya wanda ke haya kwama, ka san kwama ne ke kuna yara ɗin nan, sai da ya kuɗi garin nan kowa ya san da shi. Wani na nan yanzu ya mutu wajen shekara 2 kenan ko 3, har yanzu ba gamar ba garin ba, a nan garin kuma. To yanda baka labarin yadda ya taso zaka sha mamaki. Sun taɓa zuwa cin kasuwar ɗan da Alhaji nawa, bai yi ciniki ba, bai da kuɗin mota, Alhaji nawa ya biya mai kuɗin mota. Amma gashi yanzu ya mutu da shekara 3, gadon bai gamar ba, gamar ba, sai jan kaya yara suke ta yi. So arziki na Allah ne. Kai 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 da dole sai aboko za a samu kuɗi. In Allah ce za ka ci aboko, ka ci halal. In bai rubuta ma ba, ka ci ta wata hanya. Yanzu da ya cikin mu nan alhazan birni ne masu arzikin gaske, amma da yake sun liƙe boko, to ba su samu ba, ba su je da aka ce za su samu din ba. Wani sai ya sai da tumatir sannan zai kuɗi. Duk ba digiri zai ba, in zai PhD ba zai kuɗi ba, sai ran da fara sai da tumatir. In bai sai da kuma hanyar mutum zai kuɗi ba.
Game da wannan maganar zakka na gona.
Eh, magana zakar gona.
Kaddara in gonar kaddara ba ta kai nisabi ba.
Eh.
Magana ka haɗa ta da wacce wani ba ta samu.
Na'am.
Kana da gona guda biyu.
Eh.
Nan abin da ka noma bai kai nisabin.
Aha, to wannan sai a jira to haka ne. Eh, a nan gonar sai ya samu buhu 5, amma akwai kuma ta gonar can ko idan yana jin zai samu buhu 4, kaga yanzu kaga sai ya hada yanzu, kaga yanzu sai a jira ya kai nisabi sai a fidda. An wace na karatu Allah shirya da mu shi na addini. Sallallahu.
Malam, kamar kuma wannan wake da ake ruruwa yanzu.
Eh.
Sai aka ɗebo shi kuma akwai ɗanye a ciki.
Na'am.
Sai aka kuma sai an baza shi ya bushe sannan a abu da shi.
Ta ba gama aikin shi ba yi. Zai yi a ba da zakar shakaran da ya ba zai yi wasu an gama aikinsa. Ai shine yawma menene? Hasadi ne. A ran da aka gama aiki shine yawma hasadi. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kominta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai guji mata. Wake magana? Oto. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada ma hasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.